Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu a wannan bidiyo zan nuna muku yadda ake yin P2P, wato yadda mutum zai sai USDT dala kenan, ko ya siya ko kuma ya siyar a cikin exchanger. So amma bidiyon zai ɗan yi tsayi saboda akwai abubuwa masu muhimmanci da nake so na nuna muku a ciki. So dole sai an yi haƙuri, sannan kuma idan mutum ya yi skipping zai iya rasa wani abu. So ɗan uwa, ka daure ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, sabida ka samu duk wani abu da kake buƙata na abubuwan da ake yin P2P. Insha Allahu za ka same shi a cikin bidiyon nan. Zan yi bayani daki-daki, wato tun daga farko har ƙarshe, yadda ya kamata mutum ya yi. Sannan kuma ina ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne, ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan a yi mana liking, saboda liking ɗin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Mun gode. So idan kana da exchanger, ko Bybit ko Bitget ko Binance, ko da yake yanzu ba a yi a Binance, so duk dai wata exchanger da kake da ita, kusan abin iri ɗaya ne. Da ka shiga cikin exchanger ɗinka kamar haka, so sai ka nemi inda aka rubuta asset, wato gashi nan a nan gefe, kusan duka a nan suka sa su. Kowace exchanger za ka gan shi a hannun dama an rubuta asset, ko ma a ina ne ka neme shi, in ka shiga a shi ne za ka ga gaba ɗaya wato asset ɗinka da kake da shi a cikin ita exchanger ɗin. So da ka shigo wajen asset ɗinka kamar haka, idan kana da USDT ko kuma wani coins, duka za ka gansu a jere. Kun ga ina da USDT guda bakwai, ina da ABA guda 7,280. So wannan shine asset ɗina. Da ina da wani asset ɗin zan gan shi. So za ku ga an rubuta overview a sama. So overview shine zai nuna maka gaba ɗaya asset ɗinka da kake da shi. Nan kuma iya na spot zai nuna maka, za ka ga abin da kake da shi a cikin spot in ka taɓa shi. Sannan kuma akwai wata wallet ɗin, ita kuma ta future. Shi kuma in ka taɓa wajen future, iya asset ɗin da kake da shi a future za ka gani. Nan kuma wajen funding, wanda a shi ne ake sa kuɗi in za a yi P2P, ko kuma in kai P2P a cikin funding yake shigowa. Sai kuma nan wajen earn, shi kuma duk wani abu da kai earning, idan ka yi staking ko ka yi wani abu ko an turo ma wani earning daga wani guri, a nan za ka gan shi. So kun ga wajen spot, in muka shiga spot za ku ga wannan USDT ɗin da nake da ita a cikin spot take, sannan shi ma ABA coins ɗina a cikin spot yake. So gashi nan za ku ga wannan a cikin spot folder ɗina kenan, ga abubuwan da nake da su. Wajen future kuma za ku ga wajen future trading, shi kuma za ku ga bani da komai, za ku ga duka 00 ne. Sai wajen funding, ina da 0.0016 na dala, ragowar ɗan abun da ya ragu lokacin da na yi P2P. Sai kuma abu na ƙarshe shine wajen earning, wanda shi kuma bari mu taɓa shi, za ku ga shi ma bani da komai ina ga a cikin earning. So wannan na funding ɗin shine inda za mu je mu tura coins ɗinmu wanda za mu je mu yi P2P. So wajen earning ɗin za ku ga gashi nan, shi ma za ku ga zero ne, ba ni da wani earning a nan gurin. So a nan za ka ga earning ɗinka da kai, idan kana da wani coins da kai earning, a nan zai zo. So gashi nan mun da overview kamar yadda kuke gani. So yanzu akwai buƙatar mu transfer ɗin coins ɗinmu. Inna lillahi. In muka shiga wajen transfer ɗin nan, so a nan ne za mu yi transfer ɗin coins ɗinmu daga cikin spot mu mayar da shi wajen wato funding. So kun ga da muka buɗe ya nuna mana a ƙasa, za ku a sama za ku ga spot, from spot to future kenan. So sai mu taɓa wannan arrow ɗin na ƙasa, sai mu je mu mayar da shi wato funding. Za ku ga ga funding nan a farko. So za mu mayar da shi funding. Kun ga yanzu zai koma from spot to funding. So kun gani ya dawo from spot to funding. Za mu tura wato USDT ɗinmu. So a nan kuma za ku ga an sa BTC. So mu USDT muke so mu nemo, sai mu taɓa nan wajen arrow ɗin nan, sai mu zaɓi USDT. Tunda USDT ne da mu a cikin spot, za mu mayar da shi funding. So gashi nan na taɓa USDT. So kun ga ya dawo USDT. So a ƙasa again za ku ga ga guri nan da aka rubuta transfer amount. A nan zan sa amount da nake so ne transfer. So USDT biyu nake so ko uku nake so ko guda nawa ne, a nan zan rubuta. Idan kuma gaba ɗaya nake so na tura ta, kawai sai na taɓa all. Idan kuma rabi ne, ga shi nan inda za ka raba ta daidai abin da kake da shi. In ka taɓa nan, a misali ina da USDT 10, ina so na cire biyar, in na taɓa rabi, so kun ga zan samu biyar daidai kenan. Idan kuma all nake so, kawai sai na taɓa all. To tunda ni ma all zan tura, so gashi nan zan taɓa inda aka rubuta all ɗin nan. Yanzu duka USDT ɗina zan tura shi. Gashi nan na taɓa shi, na taɓa confirm, za ku ga ya tafi transferred. So yanzu in na dawo baya, za ku ga USDT ɗina. Yanzu in na dawo wajen funding, za ku ga ta bar spot ta dawo funding.
So kun ga yanzu da na taɓa funding, za ku ga iya USDT ne. So a wajen spot ɗina za ku ga iya ABA ne, tunda na riga na ɗauke USDT daga spot na mayar da shi funding. So yanzu na riga na gama abu na farko kenan, sai kuma mu tafi wajen shi ainihin P2P ɗin. So wajen ainihin P2P ɗin za mu tafi wato wajen home. Kusan kowace exchanger za ku ga a home za ka je ka same shi. So bari mu dawo home, tunda ita ma na wannan exchanger ɗin yana cikin wato wajen home. So in ka dawo wajen home, wata exchanger ɗin za ka ga sun fito ma da shortcut ɗinsa akan screen ɗinka na exchanger, wata kuma sai ka shiga ka nemo shi. To kamar wannan za ku ga a nan gurin daga reward sai invite, gift, sai copy, sai kuma full box, sai more. So idan muka taɓa wannan more ɗin, za ku ga sauran abubuwan sun buɗe, ga su nan da yawa. So a nan gurin a hankali a hankali in muka duba, za mu je mu nemo P2P ɗin mu a cikin nan. So za ku ga ga su nan, wannan su ne services ɗin da suke da su. So a waɗannan services ɗin, mu abin da muke nema P2P ne. So bari mu nemo P2P a cikin waɗannan abubuwan, wanda shi za mu je mu shiga yanzu, shi muke buƙata. So a nan daga nan gefe za ku ga gashi nan an rubuta P2P. So wani zai gan shi a nan, wani a tsakiya, wani a gefe, ya danganta. So gashi nan dai na taɓa shi. So ko a ina ma yake in ka taɓa shi, so kamar wannan za ku ga suna ma ba da wani promo idan kai depositing na 200 USDT. So bayan ka taɓa P2P ya kawo ka nan gurin, so za ku ga akwai option guda biyu a sama wanda su ne abubuwa masu muhimmanci, wato akwai buy, akwai sell. Kun ga na farko kana shiga wajen buy za ka gani, wanda a nan ne in ka bar shi za ka je ka sayi USDT idan kana da buƙata. Shi kuma wajen sell, in kana so ka siyar, kamar abin da za mu yi kenan yanzu, shi ne nan wajen sell, idan za ka siyar sai ka wannan. So yanzu bari na fara nuna muku na siya. A misali a ce siya za ka yi. So abu na farko da ya kamata ka fara yi, sai ka duba ka ga wato merchant ɗin da aka sassako ma. Kun ga kamar wannan, za ku ga ga sunansa, sannan kuma za ku ga ga orders ɗin da ya. So duk abubuwa ne masu muhimmanci da ya kamata mutum ya duba kafin ka yi ciniki da mutum, ka duba ka ga orders ɗinsa da kuma price. So kun ga price ɗin da ya sa, ya sa price mai sauƙi, sannan kuma ga orders ɗinsa. So sai ka duba ka ga me dalilinsa da ya sa haka. So in ka duba za ka ga wato quantity da yake da ita guda 200 ce, sannan kuma ga limit ɗinsa, wato 114, wannan 1440 zuwa 100 1440 shine wato limit ɗinsa. So sai ka duba ka gani, idan ya yi maka za ka iya siya a gurinsa, kawai sai ka taɓa shi sai ka je ku yi ciniki. Shi kuma za ku ga wannan, wato ga wani nan guri, nan gurin shine inda za ka zaɓi. A misali in a can ba mu zaɓa ba, a nan in ka zo za ka zaɓi wato coins ɗin da kake so ka siya. Za ka iya siyan BTC, za ka iya siyan ETH, za ka iya siyan wato DAI ɗin nan, duk ga su nan a nan gurin, sai ka zaɓi coins ɗin da kake so ka siya. Sai kuma nan wajen limit, shi kuma iya limit ɗin kuɗinka da kake so kar a sama abin da ya wuce haka. Wato in za ka yi searching, a misali kana so za ka siya wato USDT ta 5,000, so sai ka rubuta 5,000 ɗinka a nan. So in ka shiga kai searching, za su kawo maka masu 5,000 zuwa sama ko zuwa ƙasa. A misali ka sa 2,000, ko da yake bari mu sa 3,000. So a misali kana so ka sai ta 3,000, ko kuma bari mu sa dai wato 5,000 ɗin, kana so ka sai wato na 5,000, in ka sa 5,000, so waɗannan merchant ɗin da za a kawo maka duka waɗanda za ka iya siyan 5,000 ne zuwa sama a gunsu. So da 2,000 ka sa, 2,000 zuwa sama za a sa ma. So shine amfanin wajen wannan, wato inda za ka yi filtering kenan. So za ku ga kamar wannan, za ku ga ga shi nan zai siyan min a 1,594, sannan kuma ga quantity ɗinsa a ƙasa, sannan kuma ga limit ɗinsa daga 2,000 ne zuwa sama. So shine amfanin wannan gurin da za ka shiga ka yi filtering. So shi kuma wannan na ƙasan za ku ga shi ma ga amount ɗinsa nan. So in ka shigo wajen filtering ɗin nan, za ka ga sun saisaita ma amount ɗin. Wannan shi ma za ku ga ga nasa. Sannan kuma kowanne akwai muhimmanci ka duba orders ɗinsa da ya taɓa yi, saboda kar ka je ka faɗa hannun waɗanda suke sai a hankali. So dole sai ka lura da abubuwa masu muhimmanci a nan gurin, ka duba order mutum, sannan ka duba. Sai kuma nan limit ɗin nan da aka rubuta a nan gurin, za ku ga wasu exchanges ɗin suna da method da yawa na payment. So sai ka zo ka canza method of payment ɗinka. Idan kana so iya masu banki kake so, sai ka zaɓi iya bank. So gashi nan wannan za ku ga na sa all. So duk wani method of payment da suke da shi duka zan gan su a wajen waɗanda zan yi cinikayya da su. So sai kuma wato abu na gaba nan wajen merchant ɗin nan, Shi kuma wajen merchant, in ka kunna shi, so waɗanda za a sako maka, a misali kun ga na kunna wajen merchant ɗin nan, so duka waɗannan waɗanda za ka ga an sako maka verified merchant ne. So idan kuma baka kunna shi ba, za ka iya yin ciniki da kowa. Duk wanda yake da kuɗi yana so zai siyar, wato yana da dala yana so zai siyar, ko kuma yana so zai siya, za ka iya haɗuwa da shi. Amma idan ka taɓa wajen kunna merchant ɗin can, so iya merchant kawai za su sako ma. So ya danganta da yadda kake so kai cinikayyarka. In ka ga dama za ka iya yi da kowa, in ka ga dama kuma da verified merchant za ka yi. So wannan shi ma wato ra'ayin mutum ne, sai yadda ka ga wanda kake so. So amma dai dole akwai yiwuwar mutum ya tsaya ya nutsu, musamman waɗanda ba su taɓa yi ba, saboda akwai 'yan damfara. Kamar yadda kuke gani, kowace kasuwa ana yin damfara, so ita ma wannan haka, dole sai mutum ya kula sosai. So a misali wannan ka taɓa kana so za ka yi ciniki da shi, gashi nan na taɓa mutum ɗaya a ciki. So nan inda aka rubuta fiat ɗin nan, so a nan za ka sa in naira abin da kake so. Za ka ga a ƙasa za ku ga limit ɗinsa daga 2,000 zuwa 28,000, wato duka zai iya siyar min, wato USDT ɗinsa daga ta 2,000 ce zuwa ta 28,000. So za ka iya siyan ta 2,000 zuwa har wannan amount ɗin da ya sa. In kana son ka siya, kawai sai ka taɓa buy. So da ka taɓa buy ɗin nan, za a nuna maka account number ɗinsa da za ka ɗauka ka je ka tura masa kuɗi, shi kuma sai ya turo maka da USDT idan ya ga kuɗin da ka tura masa. So sannan kuma za ku ga akwai inda aka rubuta crypto a can gefe. Shi kuma wajen crypto ɗin nan, idan kana so ka sa ainihin amount da kake so na dala in dala, so abin da ka rubuta shine zai baka. A misali in ka sa all, kun gani ina da dala 8 ne, ok, dala 8 ne gaba ɗaya na amount ɗin da zai iya siyarwa yake da ita. So a misali yanzu in ka sa dala 3 ko kuma ko dai dala nawa ka sa, shi wannan gurin, a misali idan kana so ka sai ba ta 3,000 ba, ba ta 4,000 ba, kawai dala kake buƙata. A misali kana buƙatar dala 3 kacal, so in ka rubuta dala 3 kacal a nan, kun ga na sa dala 3, so zan ga iya abin da zan biya, kawai sai na tura wa shi merchant ɗin iya wannan kuɗin da na gani. Gashi nan 4,000 ne da 784. Kawai sai na tura masa iya wannan kuɗin, ba sai na sa mai 5,000 ko 10,000 ba, ba sai na sa mai kuɗi kamar yadda nake so ba. So shine amfanin inda zaka taɓa, ko ka taɓa crypto ko ka taɓa fiat, so ya danganta. So idan muka dawo baya, za ku ga duka har yanzu muna ƙarƙashin buy. So yanzu bari mu taɓa sell, wanda shine abin da zamu yanzu, shine zan nuna muku idan kana so ka siyar, tunda yanzu na san akwai da yawa waɗanda suke so za su siyar da dalar su idan suka siyar da Dogs. So idan muka taɓa wajen sell, shi ma dai kusan abu ɗaya ne. Za ka ga inda za ka sa limit, za ka ga inda za ka sa method. Kun ga kamar nan gurin, so za ka iya shiga ka yi filtering na limit ɗin da kake so. So sai ka sa amount. Yanzu a misali bari mu sa 10,000, tunda na san dala ta ta wuce ta 10,000. Gashi nan na sa 10,000. So za ku ga waɗanda za a bani wannan wanda za su iya siyan min, za su iya siya ne, za su iya siyan dala daga ta 10,000 zuwa sama. So ko nawa ce da ni daga 10,000 zuwa sama za a bani su. Kun ga ga wannan nan na farko, idan da shi nake so na yi mu'amala sai na taɓa shi. Ga wani shi ma a nan ƙasa, shi ba ma shi da username, za ku ga bai yi trading da yawa ba. So irin waɗannan kawai gwara mutum ya ƙyale su in dai ba ka san mutum ba. So kamar wannan, kun ga yana da trading guda 2,900 da wani abu. So gashi nan dai za ku gan su duka, kowa za ka ga da sunansa da yawan trading ɗin da ya yi da kuma amount ɗin dalarsa da ya sa limit da komai da komai. Kamar wannan shi ma za ku ga ga sunansa nan, sannan gashi nan zai iya siya akan 1,592. So a nan sai ka zaɓi wanda kake so farashinsa ya yi ma, sannan kuma ka ga daɗewarsa a yana trading da kuma yadda dai. In kuma ka san mutum ma, kawai za ka iya searching ɗinsa ka nemo shi ka yi trading da shi. So yanzu a misali gashi nan a cikin waɗannan mutanen zan ɗau mutum ɗaya na je na siyan mai da wato USDT ɗina. So gashi nan na zaɓi wannan kamar yadda kuke gani. So yanzu wannan gashi nan na zaɓe shi, zan rubuta, zan taɓa wajen max ɗin nan, zan siyan mai da duka wannan dala 7.6 kamar yadda kuke gani. Gashi nan na taɓa, wanda ta fito gaba ɗaya. So ga sunansa nan, sannan kuma a ƙasa an rubuta "sell USDT with zero fees". So zero fees ne tunda tsakanina da shi ne za mu yi, wato shi ne ake nufi dama P2P, person to person kenan ko. So gashi nan da ni da shi ne za mu yi wannan ciniki. So a sama ɗin nan wajen wani arrow za ku ga wani guri. So a nan bayan ka riga ka saita payment method ɗinka, dama already ka riga ka saita shi, kawai sai ka zo ka taɓa nan wajen sell USDT ɗin nan.
So in ma baka saita payment of method ɗinka ba, in ka zo nan gurin, in ka taɓa gurin, za ka ga sun ce ma ka je ka sa account number da za a turo maka kuɗi, ko kuma za ka iya sa account number sama da ɗaya ma, ya danganta da account number da kake so. So bayan ka riga ka sa account number ɗinka, ka taɓa sell, zai kawo ka nan gurin. So a nan gurin shine za ka ga wajen contact ɗin shi mutumin. So yana da kyau ka shiga, za ka ga ɗan bayani da yayi akan wato tsare-tsarensa. Sannan kuma za ka ga, kun ga tunda nan ba siya zan yi ba, so ba ni zan ga account number sa ba, so shi zai ga account number ta. Yanzu da na taɓa sell ɗin nan, za su tura masa da account number ta, detail ɗin da komai da komai zai turo min. Sannan ga time nan, within 30 minutes kenan, tunda yanzu har mun ci minti 2 a ciki, za ku ga saura minti 20. So a cikin minti 30 za mu yi wannan transaction ɗin. Idan minti 30 ya bai ba, za a katse. So kun ga har ya sa kuɗin ma, har ya sa kuɗin. So da ya sa kuɗin, yanzu za ku ga gashi nan account number da komai da komai da bayanai ya fito da kuɗin da ya tura. A ƙasa kuma za ku ga an rubuta release. So a nan gurin abin da ya kamata mutum ya yi kafin ka taɓa gurin nan da aka rubuta release ɗin nan, to kafin ka taɓa nan gurin da aka rubuta release, kana taɓawa ka tura masa coins ɗinka. So sai ka shiga ka yi minimizing, ka je ka duba account ɗinka, ka ga kuɗi ya shigo. Idan kuɗi ya shigo daidai da daidai yadda suka nuna maka a nan gurin na wato amount ɗinka da zai sai dala ɗinka, ka tabbatar kuɗin ya shigo daidai da daidai, kawai sai ka taɓa wajen release ɗin nan. Za su nuna maka wato ka sa aka za su nuna maka inda za ka yi confirming. In kai confirming, sai ka sa OTP da suka tura maka a email ɗinka da kuma phone number ɗinka. Bayan ka riga ka sa OTP, to shine zai dawo da kai nan gurin. So da ya dawo da kai nan gurin, shikenan, ka riga ka gama, ka riga ka ji alert kuma shi ma, sannan ka saka mai da coins ɗinsa, shikenan ka gama P2P ɗinka. Kawai sai ka dawo baya. So yanzu in na dawo overview ɗin nan, za ku ga bani da USDT. So iya ABA coins ɗina ne ya rage, tunda na riga na yi P2P, na siyar da USDT ɗina. So in na shiga overview, already ma ina kan overview ɗin, za ku ga ba komai, ABA coins kawai nake da shi. Wannan 7.6 USDT ɗin nan na riga na siyar da ita, kuɗi na ya shiga cikin account, sannan shi kuma sun tura masa USDT ɗina. So haka ake yin P2P. So amma a kula sosai, idan ka san kai sabo ne a harkar nan, kar ka yi wannan, ka tsaya ka nutsu sosai, saboda akwai waɗanda suke 419 a wannan guri. Tunda kun san kasuwa ce ta online, to dole sai mutum ya yi taka tsantsan. So idan kuma akwai abin da baka gane ba, gwara ka yi tambaya kafin ka shiga ka yi kai tsaye. So bidiyon ya ɗan yi tsayi, sai dai ku gafarce ni saboda bayanin na yana da yawa. Sannan kuma muna ƙara roƙonku a daure a yi mana subscribing, sannan a yi mana liking, sannan a yi sharing. Mun gode.